Hangen Dala ba shiga birni ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ahmad Rabiu Jayan ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Yayin da ya rage ƙasa da sa'o'i 48 a fara fita bakin akwato domin dai gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi, tuni dai wasu kalamai suka fara giftawa tsakanin jagororin jam'iyyar APC da mana jam'iyyar NNPP game da sha'anin hukuncin kotun tarayya da ta yi a ranar Talata. Cikin masu irin wannan martani dai akwai Honorable SA Alhajiji na Goda.
Duk da tarnaki na wasu makiya wanda ba sa neman a yi dimokuraɗiyya a ƙasar nan da jihar Kano, wanda dimokuraɗiyyar nan ita ta kai su, amma saboda ba sa son dimokuraɗiyya, ba sa son shi kansa Tinubun, sun tsaya sun dage lallai sai sun kawo dimokuraɗiyyar nan zagon ƙasa. Wannan abin bakin ciki ne, abin takaici. Nake so in amfani da wannan dama, minority leader shi wannan Labaran Abdullahi Madari, ni ban taɓa sanin ma ba ɗan dimokuraɗiyya ba ne shi.
Anya ɗan majalisar da ya shekara kusan 10 ko kusan 20 ma a majalisar.
Mutumin da bai taimaki kowa ba, kansa ma bai taimaka ba, balantana ya taimaki wani. Mutumin da ya zo yake cewa wai an sa 'yan jam'iyya a cikin hukumar zaɓe, ku ba ku sa shugabancin jam'iyyar ta
ku ba. Abin da ya bayyana a zahiri a kotu.
To shi ma abin da ya bayyana, in ba makiya ba, yaya Supreme Court za ta ce ai zaɓe saboda ku makiyan dimokuraɗiyya ne ku ce ka ai zaɓe? To an ki sai an yi zaɓen. In za ku yi ku yi, in ba za ku yi ba ku bari. Daman ku ba 'yan dimokuraɗiyya ba ne. To bari mu gaya ma, kana so ba ka so, ku dai jam'iyyar ku da take zalunta al'umma ba ta ƙara cin zaɓe ba da ikon Allah.
Ba wai ga SA Alhajiji na Goda ba, ita ma dai Hajiya Kyauta Rodi ɗan Agunde ta ce tana da abun faɗe kan wannan dambarwa.
44 local government a fito a zaɓi jam'iyyar ANPP mai alamar littafi. Sannan kuma ina so in kira 'yan bakin gida, musamman kai Labaran Abdu Madari da kaka da baki lokacin da kuka yi mana inconclusive, mu ba mu san kaddara ba, muka ɗau kaddara muka rabu da ku lokacin saboda kaga ka karɓi kayan aiki niki niki, shine zaka fito ka ce wai zaɓen da za a yi, to mu muka hana ku ku sai fom ku shiga zaɓe.
Kotu fa ta dakatar da ku yin wannan zaɓe.
Aba abba, rabu da su, kasan su gwamnatin ce ta 'yan propaganda, yadda suka ɓata wancan gwamnatin. Wallahi ko kuna kuka ko kuna dariya, in Allah ya yarda kan 12 rana 44 local government kowanne ciyaman da kansila in Allah ya yarda ya zama zaɓaɓɓe a jihar Kano a jam'iyyar mu NPP mai alamar littafi. Shi sa nake gaya Madari, ka zo ka daina irin wannan sirin bahani. In gaya maka, mu gwamnatin mu ba ta 'yan anti corruption ce irin taku ba. Daman Madari, ka duba kujerar ka fa, ce aka ce shugaban marasa rinjayi, duk wanda aka ba wannan kujerar an san a gwamnatin ma APC baka da amfani, haka kai ka gaba.
To amma sai Kyauta Rodi ɗan Agundi na faɗin hakan ne a gabar da muka je Honorable Rufai ɗan masanin Ƙofa na miƙa godiya bisa nasarar da suka samu a waccan kotu ta dakatar da shugaban hukumar zaɓe.
Shi Honorable Aminu Aliyu Tiga ya circuta, ya zama wajibi a jinjina ma kuma a yi mar godiya kuma a ƙara makarfin gwiwa, a ƙara makaimi bisa wannan ƙoƙari da yi, wannan mijin ƙoƙari da yi domin tunkarar jam'iyya mai gwamnati, ka zo ka nema ma jama'a haƙƙinsu. Wato wannan abin da Aminu Aliyu ya yi, ya yi ne a madadin dukkanin al'ummar jihar Kano da kuma 'yan siyasar Najeriya. Wannan izina ce ga duk wani ɗan siyasa, musamman matashi, da mu zo mu haɗa kanmu mu jajirce don mu nema kanmu yanci kuma mu nema al'umma yanci. Domin idan ba irin wannan abin ake ba, wallahi tallahi kullun siyasa za ta ƙarfi, za zama karfa karfa. Da Allah ya bamu wannan bawan Allah mai basira, fasiki, haziki da yi ƙoƙari izo yi duk abin da ya kamata yi, Allah ya tabbatar mai da nasara. To wannan abu ne wanda ya kamata duk wani ɗan jam'iyyar APC, ga duk wani ɗan jihar Kano ya gode Allah kuma ya gode Honorable Aminu Aliyu Tiga bisa wannan namijin ƙoƙari da yi, kuma da fatan alkhairi, Allah ya taimake shi.
Amma Honorable, wannan ba za a ce ya zama kamar ihu bayan hari ba, duba da cewa ana ganin kamar ita kanta hukumar zaɓen ma ta ce jam'iyyar APC babu ita a cikin waɗanda za su yi zaɓe.
Dai dakatarwa ma ragaci an dakatar, an samu nasara. Kaga ya wuce ihu bayan hari, tunda shari'a ke da hukumar zaɓen da jam'iyyoyin duk zaman doka muke. Allah muka sa gaban Allah ya taimake mu. Inda Allah ya ba mu nasara a wannan lamari, na gaba ma zai ba mu nasara. Kuma ina kira ga Honorable Aminu Aliyu da ya ƙoƙari ya jawo, akwai wasu matasa namu jajirtattu, akwai Honorable Nuhu Aliyu Tariwa, akwai shi Abdullahi Yusuf AY Bebeji mai jancan, ya jawo su kusa da shi dan za su taimaki jam'iyya kuma za su taimake al'amuran na rayuwa.
To amma kalaman na Honorable Rufai ɗan masanin Ƙofa na zuwa ne a gabar da muka jiyo jagoran NNPP mazaɓar Gwamma a ƙaramar hukumar Bunkure, wato Dakta Uba Gwamma, na wasu jawabai yayin yaƙin neman zaɓen Honorable Ali Barkum.
Najeriya! Kano fa! Kano ta Kudu! Nana Bunkure Kibiya! Bunkure fa! Bunkure fa! Jama'a mutanen Gwamma, rana ce ta farin ciki, rana ce mai mahimmanci da muka karɓi manyan baƙi, manya na alkhairi. Wannan babban bako namu shine wanda kowa isan shi da suna na alkhairi da ake kira Mai Gonar Ofa. Wannan suna nasa na alkhairi ya gama Najeriya gabaki ɗaya. Kowa ya san.
Shi tun kafin ya zama ɗan siyasa muna yi kyakkyawan zato insha Allah. Mataimakinsa kowa ya san shi, Ibrahim Torankawa, wanda shi ne chairman na option, wanda kuma ya bayyanar da adalci a rikon wato shugabancinsa, ya kuma ƙaunaci jama'a, ya riƙe jama'a a cikin tafiyarsa. So shi ma muna mai kyakkyawan alkhairi. Sakatarensa Honorable Balele, kowa ya san shi, ba bako ba ne. So dukkanin cikinsu ba wani wanda za mu zo mu ce sai mun yi wata bita a kansa.
Kammala jawabin Dr. Uba Gwamma ke da wuya, sai shi ma Honorable Ali Barkum ya nasa jawabin.
Kano dai ta Abba ce. Majalisar jiha ta Hafizu ce. Kano ta Kudu ta Kawu ce. Rano Kibiya da Bunkure ta ce. Bunkure fa. Ni ɗanku ne, mai kishinku ne, mai muku aikinku ne, kuma ni ba lokacin ma ku nake nema ba.
Gaskiya ne.
Fata na rayuwarku ta inganta, kasuwancinku ya inganta, magana da 'yan uwa da abokan arzikinku ta inganta. To ni ɗanku ne. Abin da yasa nace kuma ni abokinku ne, Allah ya ji kan Madar Haladu, abokina ne, mutumina ne, kuma Allah ya sani da ni da shi mun taimaki juna. To ni abokinku ne, ni kuma shugabanku ne idan kun yarda. Wannan yadda kuma nake nema a wajen ku ranar Asabar, kwanku da kwarkwatarku, ku tabbatar kun zaɓi jam'iyyar mu, jam'iyyar NNPP. Kafin ƙarfe 12 mu gama zaɓen mu.
Wala Allah jawaban na Honorable Ali Barkum shi ne ya sanya muka ji SA Balaraba Ozil Bunkure na nuna jin daɗin sa bisa yadda wancan taro ya gudana.
Wannan zagaye da muke na mazaɓu, muke neman ƙuri'u, alhamdulillah, muna gode wa Allah, muna gode wa Allah, musamman da muka yawon nan muna shiga mazaɓu, mun ga karamci, mun ga ƙaura da ake wa wato Honorable Alhaji Ali Barkum Baba mai gwanan ƙofa, dan takarar makaramar ko Bunkure kuma ciyaman ɗin Bunkure. Da yadda Allah nan da wani lokaci mun shiga mun ga 'yan jam'iyya yadda za a kira yan jam'iyya su amsa da ƙarfi, kamar yadda za a ce Najeriya sai a ce sai Kwankwaso, haka a zaka da an ce Kano sai Abba, Kano ta Kudu sai Kawu Sumaila Waraka, yankin Rabu Kifi raka ce sai Jarumi, dama kuma Jarumi abokin tafiya ne. Dama shi wannan yanki dama na mai giwa Kabi Alasar nan, in yana raye ma za a ce sai Jarumi, in ma baya raye za a ce sai Jarumi, dan ba ga tallafawa al'umma ba, ga makarantu ko ga sana'a ko ga harkar noma ko ga hanyoyin duk da muke ta biye biye, za ga wasu musamman Kabi Alasar shi yayi wannan hanya, dan yana ga mun hau kan kwalta mun yi gudu, to watan mai giwa Kabi Alasar shi ya kawo wannan ci gaba. Da haka dole mun tashi an ce yankin Rabu Kifiya za ka yi talakarin ce sai Jarumi da ƙarfin su, sun san Jarumi abokin tafiya ne. Da wannan muke gode shi ma dan musamman na zaha wata Honorable Hafizu Sharu Gambo, shi ma gaskiya mun gode maka, ka ba mu gudunmawa 100% musamman da ka ba da tallafawa harkar motoci, wasu da kuɗaɗe, domin a je a wannan yawo cikin nishaɗi, a dawo cikin nishaɗi. Haka muke gode wa kansilan mu na mazaɓar Bono, shi ma ya ba da gudunmawa gaskiya, na ga inda yake tiritiri da shauran kansiloli yan uwansa.
SA Balaraba Ozil kenan daga ƙaramar hukumar Bunkure. Haka abin yake a ƙaramar hukumar Garko, inda muka ji Honorable Saminu Abdullahi, ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar, na wasu jawabai yayin rufe yaƙin neman zaɓe a garin Garko.
A mai girma Dokaji, wannan ziyara tamu ziyara ce da muka kawo maka domin mu gabatar da kanmu a gun. Duk da dai mun san already an riga an yi maka bayani, kuma mu ma mun yi informally. To amma dai sai muka ga ya kamata mu rufe kamfen namu yau a Garko, sannan kuma mu zo mu yi maka bayanin kanmu, mu gabatar da kanmu, kuma mu nemi addu'arka da kuma sa albarkarka domin wannan tafiya tamu ta yi daraja ta kuma yi kyau. A mun zagaya dukkanin garuruwan daga tai, mun kuma ga halin da suke ciki, kuma abubuwa da dama da aka yi muna ganin abubuwa ne da suke buƙatar gyara. So wannan tafiya tamu ta Kwankwasiya amana, duk inda muka ga an yi wani abu ba daidai ba mu gyara shi. Kuma dama resources da ake kawowa daga federal government da kuma jiha an kawo ne saboda a yi wa mutane aiki. Saboda haka muna yi maka alkawari, kuma muna sake jaddada wannan alkawari cewa insha Allah duk gunda muka ga ba a gyara wani abu ba, to mu za mu gyara da resources da aka kawo insha Allah. Daga tannan su ne iyayenmu, duk mutumin da ya zo gurin su za shi. So in Allah yarda muna yi maka alkawari cewa in dai an zaɓe mu mun shiga office kuma mun zauna, to za mu zagaya, za mu sake komawa mu kalle su ɗaya bayan ɗaya, sannan kuma mu yi gyare-gyare.
Kammala jawabin Honorable Saminu Abdullahi ke da wuya, sai muka jiyo Yahaya Ibrahim Kadage, shi ma na nasa jawabin.
Dokajin Kano, hakimin Garko, wannan tarba da aka yi mana muna godiya. Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara mutunci.
Maji daɗi a ƙara miƙa godiyar mu gare shi. Wannan jan hankali da kai mana da tunatarwa, wannan al'amari ya faranta ran Allah ya Saminu Abdu Garko, kuma ina tabbatar maka da cewa da yardar Allah wannan alkawari da ka riga ka ɗauka wa'annan bayan Allah na aje a gyara musu masallaci a wannan gari na Magarya da wannan gari na Kawo Bris, da yardar Allah an yi shi an gama. Allah ya kai mu ranar Litinin Saminu Abdu ya shiga ofis insha Allah ta'ala. Wannan shine aiki na farko da zai fara yi, domin wannan aiki aiki ne da zai gyara gobansa, kuma muna sa ran insha Allah ta'ala wannan aiki za a yi shi cikin inganci. Da wannan ne nake kira ga al'ummar mazaɓar Garko da kewaye da su fito kwansu da kwarkwatansu ranar 26 ga watan nan da muke ciki, da su kaɗa wannan ɗan tahaliki ƙuri'a, wanda a yau ɗin nan da muke ciki Alhaji Saminu Abdu sai da ya ƙara rabar da empowerment bisa umarnin mai girma gwamna na naira 50,000 50,000 kimanin mata 100. Wannan abun ayaba ne.
Yahaya Ibrahim Kadage kenan. To amma a ƙaramar hukumar Kumbotso Sagir na Dada ne ya shigo da kira wajen dawowa da Honorable Ali Musa Haduwoka takara.
Kira da mai girma jagora Kwankwaso da ya duba wannan lamarin gaskiya, inda ana son matsala Kumbotso a dawo da Honorable Ali Musa Haduwoka takarar shi, saboda shi ke da capacity, shi ke da jama'a, ko ba haka ba? Saboda shi ma mafita ne, mafitar shi na zuwa na 2027.
Ba ka ganin an makara?
Gaskiya ba a makara ba, ko ba haka ba? Tunda dai duk wani abubuwa da ka'ida da ya cika, shi ya cika ka'idojin na wannan abubuwa na sefam da komai da komai, kuma sunan shi ne har yanzu a INEC, ko ba haka ba? Saboda haka mu muna nan muna tsaye akan mu mutum a kawo mana mutum mai capacity, ko ba haka ba? Mu da yanzu muna sababbin anguwa ne a Dan Maliki, kuma yanzu akwai gidaje sama da 2,000 a anguwa na, kuma saboda haka wallahi sai a 2027 na za su ba da zaɓe. Wallahi akwai mutanen da manya a yan APC din da suke maganar idan da aka ce Haduka aka wannan yara aka ba a Haduka aka bashi ce shikenan.
Ba wai ga Sagir na Dada ba, shi ma dai matashi Aminu Kano shigowa da ƙara wa da ɓema ku ba.
Jan hankali ga wanda suke kiran 'yan kansu 'yan boko a ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda suka haɗa kai suke kunna ma duk wani rikici da yake faruwa a ƙaramar hukumar Kumbotso. Sani to da siyasa al'umma su ne siyasa, wai ba boko ba ko kuma wani ilimi, mu'amala ita ce siyasa. Idan baka da mutane to kai ba dan siyasa ba ne. Duk iya bokanka idan baka da capacity na al'umma. So ina kira gare su da wannan abin da suke kuskure ne, kuma kashe tsarin Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Kumbotso, saboda al'umma ƙaramar Kumbotso har doka suke so maza da mata.
Riga kake ɗinkawa mara wuya, ina kake tura saƙon naka?
A'a, su wanda ke magana sun sani. Akwai wanda ya fito daga cikin irin wa'annan yake zargin dan musamman na tarayya da na jiha wai akan kunna wannan wuta da ke faruwa. To wannan mutanen mu ba sa da hannu a cikin kunna wannan wuta da take faruwa kamar
Wai wani sai ya ce wai tunda an ce ba shi ba ne ba, me zai hana ya ƙura ya gefe ga misali?
A'a, ai al'umma ga wanda suke so, kuma siyasa ana dan al'umma ne, ko haka ba? Kuma su zai wankinta. Dan haka al'umma ga wanda suke so, shi wannan babu musamman daga inda ya zo.
Wala Allah kalaman na Aminu Kano ya sanya muka jiyo Abubakar Waradu Sheka na kira ga Honorable Ali Musa Haduwoka da ya dawo tsakar gidan jam'iyyar APC.
Ali Musa Dan Maliki Haduka, ka dawo jam'iyyar APC, mu mun san muhimmancin ka tunda kai kake ciwo Kwankwasiya zaɓe a ƙaramar hukumar Kumbotso. Duk farin jinin Buhari sai da ka ciwo a Tiku yankin ka a zaɓen 2019 da ya gabata. Na haka Ali Musa Dan Maliki kai kake ba mu matsala, kai ne kake ba APC matsala, ba ma iya cin Kumbotso. To tunda sun saka ma da haka mu ka sauka, mu tunda sun saki maciji a ciyawa, ka dawo cikin mu. Yau a ƙaramar hukumar Kumbotso kare ya kashe ragon layya. Ali Musa Dan Maliki Haduka da ka dawo cikin mu. Mai girma Barau a turo shi tuma da kunci mutumin kirki ne. A ɗauko Ali Musa Dan Maliki. Ali Musa Dan Maliki ya san shika-shikan siyasa, ya san farallan siyasa. Ali Musa Dan Maliki yana shiga ɗaurin aure, baya kakar ya daga waya. Ali Musa Dan Maliki mai mutunta mutane ne. Mu yan jam'iyya ne na APC, ba yan Kwankwasiya bane, amma mun san cewa ya cancanta da ya taimaki al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso. Ali Musa Dan Maliki tun a baya da ya kansila ke kyautata al'umma kaf ƙaramar hukumar Kumbotso a Kwankwasiya babu wanda ya sai ci zaɓe ba tare da Haduka ba. Ko mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso a ƙaramar hukumar Kumbotso a zo a zauna a bulayi sai ya kawo da kai. Shi na Dungurawan in an koma Dawakin Tofa bai isa ya ci yankinsa ba, Haduka ya ci yankinsa.
Abubakar Waradu Sheka kenan. To amma a ƙaramar hukumar Rimin Gado Salim Hamza Juji ne ya shigo da tallata nasa gwanin.
Muna gode wa mai girma mai gidanmu kuma babanmu Deputy Speaker na Kano, Right Honorable Muhammad Bello Butu-Butu, dan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Rimin Gado da Tofa, bisa ayyukan alkhairi da yake zazzaga al'umma ƙaramar hukumar Rimin Gado da Tofa, kuma ya tsaya tsayin daka wajen samun mana managarcin ɗan takarar ƙaramar hukumar Rimin Gado, wato Honorable Muhammad Sani, mutum na mutane, mutumin kirki wanda ya san mutuncin al'umma. Saboda haka muna gaya ma al'umma kada su kare cewa wai ana propaganda a kafafen yada labarai na cewa wai zaɓe ba za a yi ba. Muna kira ga mazaɓu 12 na ƙaramar hukumar Rimin Gado su fito fitowa ɗango, su fito kwansu Da kwarkwatarsu kamar yadda suka nuna mana ƙauna da soyayya a taron da muka yi a shekaran jiya. Saboda haka su fito su tsaya tsayin daka domin a yi zaɓen a tabbatar mana da nasarar wani rabu Muhammad Sani. Mai girma Deputy Speaker, duk mutumin da yake ƙaramar hukumar Rimin Gado da Tofa ya ci albarkacinsa. In ma kana waccan jam'iyyar ne, shi ma daga nan ya to wannan jam'iyyar. Kaga ka amfana da shi anan, ka amfana da shi a can.
Salim Hamza Juji kenan a ƙaramar hukumar Garin Malam Malawan Baka nake Ciromawa ya shigo da tallata nasa ɗan takarar.
An tsayar mana da ɗan takara jajirtacce kuma ɗan garinmu wanda kuma zai taimaka matasa da al'umman ƙaramin hukumar Garin Malam Local Government.
A gefe guda fa ana jiyo suna kokawa da rashin ingancin shi ɗan takarar.
Haba, ai ba zai yiwu ba. Akwai mai gidana ya fito takara amma kuma Allah ya bai samu ba. Wannan bawan Allah Allah ya ba. To kaga ai dole mu rungumi kaddara kuma mu bi wannan bawan Allah saboda jajirtacce ne kuma mutum ne mai son al'umma, mai son matasa, mai son dattijai.
Wani sai ce ina manufofinsa ga ƙaramar hukumar Garin Malam idan har an kai ga ci ga misali.
Ni na san manufofin shi da ya faɗa mana, muna nan kuma mun riƙe shi a cikin zuciyarmu.
Ba da wannan za ku tallata shi ba domin wani Allah 'yan jam'iyyar hamayya ma su karkata ga gare shi inda yana da manufofi mai kyau.
To bari faɗa ma manufofin shi masu kyau. Ya yi mana burtsatse guda 20 a ƙaramin hukumar Garin Malam Local Government.
Tun yanzu kenan?
Tun kafin ma ya hau. Sannan ya gyara mana burtsatse guda 100 a ƙaramin hukumar Garin Malam Local Government a mazaɓu 10 da nake faɗa ma wannan magana.
Ka ganin yayi wannan ne saboda a zaɓe shi?
Ba wai haka bane. Dan takara ne jajirtacce, ni na san shi kuma na san waye shi, kuma shi ma ya san waye Lawan Baka nake ciro ma.
Kalaman na Lawan Baka nake Ciromawa ya sanya za mu ɗauki kalaman Zarkan Laini Sani Adamiya da Kwari wanda ke cewa su kam sai san barka.
Allah mun gode ma da ka kawo mana wa'annan 'yan takara mutanen kirki kuma masu ilimi. Allah mun gode ma da ka cire mu daga hannun wa'ancan 'yan sarin. Waccan gwamnatin da ta wuce gwamnati ce wacce ba mu san inda ta dosa ba. Yanzu kaga cikin hukuncin Allah muna ta addu'a Ubangiji Allah ya canja mana. In dai kai addu'a sai Allah ya taimake ka akan ta, ko a daɗe ko a jima. Mun daɗe a cikin waccan layin na waccan gwamnatin, mun daɗe muna shan wahala, su ne mana gashin kuma ga Allah ya kawo mana 'yan takarkaru masu ilimi. Yanzu kaga wannan Tasiu Sale Kuiwa, mataimakin shugaban karamar hukumar Garin Malam, magana ta gaskiya ta ishi fa ya zo karamar hukumar Garin Malam ce a gabansa, kuma kowa yake da korafi izo ya kafa kwamiti akan a zauna ya faɗi korafinsa, duba da karamar hukumar Garin Malam din ce a gabansa. Wallahi wallahi wannan mataimakin dan takara muna ma godiya, Allah ya sa ka zama alheri a karamar hukumar Garin Malam. Shi kan ciyaman din dan takarar shi kuma so ike duk wani wanda yake da magana izo i kira shi kowane lokaci ya gaya mihi, wani muna son ganin ka yanzu yanzu nan, to ka zo kuma sai izo i tambaye ka me kake so a yi. Kai kuma ya kamata ka canza tsarin siyasar ka, zaka zo garamar hukumar ka ko kuma zaka zo mazaɓar ka, amma sai ka ɗebo ma'aikata wanda za su rinka ba 'yan jam'iyya tsoro wanda suka zaɓe ka. To wallahi wannan layin ana zargin daman a cikin 'yan uwanka ko wanda yake hana ka zuwa in zaka zo dubiya ko rashin lafiya. Wallahi tallahi siyasa ta canja, ka gyara.
Zarkan Laini Sani Adamiya da Kwari kenan. Shi kuwa tsohon ya sai Rabiu Eme ya kasai shigowa ya da faɗin gwamna na ajiye ƙwarya a gurbinta.
Da yawun al'ummar jihar Kano baki ɗaya suka ce mu miƙa saƙon taya murna ga mai girma jagoran Kwankwasiya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso bisa cika shekara 68 mai albarka wanda ya yana hidimtawa wannan jiha tamu da ƙasa baki ɗaya. Sannan suka ce mu sake godiya ga mai girma gwamna yadda suka ji kalamansa wanda ya yi masu nagarta masu inganci akan wannan bawan Allah jagoran mu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi yasa muke gaya wa su waɗannan mutane makakku waɗanda sa daman shi yasa mu ba ma mu taya su rigima ba, saboda mun san za su ji kunya, domin Abba Kabiru Yusuf ɗan gidan daraja ne kuma ɗan gidan malamai ne. Sannan mai girma Advisor Cooperative Group ya ce mu gode wa al'ummar jihar Kano, sannan mu yi kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Kiru da su fito domin su kaɗa ƙuri'a ga mai girma ɗan takarar ciyaman na wannan ƙaramar hukuma Abdullahi Sa'idu kafin mai yaƙi da bayis ɗinsa Ibrahim Sani, waɗanda dukkanin kowa ya san wahalhalun da suka yi kuma mutane ne masu nagarta da inganci. Sannan mai girma Talban Fanshekara ya ce mu sake kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso su ma da su fito su sake alkhairi da alkhairi domin su zaɓi wanda yake Gali Basab, jarumi ne, jajirtacce ne kuma matashi ne.
Rabiu Eme ya kasai kenan. To amma a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu mun jiyo ƙungiyar nan ta sama tsintsiya ƙasa Kwankwasiya ta kai wata ziyara ga Horrible Imamu Basiru Dawakin Kudu, guda cikin jagororin jam'iyyar NNPP, har ma aka jiyo jagoran tafiyar.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo na wasu jawabai.
Ta kawo ziyara ne wurin jagora wanda yake shugaban Kano Proper ta karamar hukumar Dawakin Kudu, Honorable Imamu Basiru. Mutum ne na mutane, mutum ne dan gwagwarmaya, mutum ne wanda jarumi ne shi a gidan tafiyar Rabi na Gogo sasarin Kwankwasiya. Aka ɗebo mazaɓu 15 maza da mata na ƙungiyar sama tsintsiya ƙasa Kwankwasiya muka kawo masa ziyara. Ni Abdulwahab Ayuba Oyoyo Baba ni ne nan shaida akan cewa Imamu Basiru mutum ne wanda yake in yace yes yes, in yace no no, kuma mutum ne wanda yake a gaban Rabi na Gogo kafarsa kafar Rabi na Gogo. To haka mu ma kafar mu kafar Kano Proper, wato shi Imamu Basiru, Allah ya saka da alkhairi. Imamu Basiru mutum ne wanda yake taimakon mutane a ɓangaren sana'arsa, ɓangaren lafiya. Yakan yi wa mutane allura kyauta, haka ne? Yakan ba da paracetamol kyauta, haka ne? Saboda tafiya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, saboda tafiya Abba Gida Gida, saboda tafiyar Rabi na Gogo, saboda tafiyar tsohon akanta janar kuma kwamishina, babu abin da zamu ce na noma a karamar hukumar Dawakin Kudu a jihar Kano, wato da Ɗan Juma Katsare, Allah ya saka da alkhairi. Da shi da ɗan majalisar tarayya Dawakin Kudu da Warawa, da kuma Abba Makama Gano ɗan majalisar jiha.
Kammala jawabin Abdulwahab Ayuba Oyoyo ke da wuya sai Imamu Basiru Dawakin Kudu shi ma yayi nasa jawabin.
Mun ziyara wannan ta ban girma ba dan na fi kowa ba, akwai kungiyoyi iri-iri na Kwankwasiya karɓar kuma Dawakin Kudu.
Kwarai kuwa.
A daga cikin ƙungiyoyin na akwai Kwankwasiya, akwai Kano Proper, akwai Lafiya Jari, akwai CRC, sannan akwai jam'iyya ita kanta.
Gaskiya ne.
Amma suka duba ni suka cancanta, suka ya kamata a ce su kawo min ziyara domin in jaddada goyon bayan su da kan wannan tafiya tamu.
Kwarai da gaske, ƙwarai kuwa.
Alhaji Rabi'u na Gogo Gano.
Kwarai da gaske.
Babu abin da zamu ce da godiya sai da jagoran mu Alhaji Rabi na Gogo Gano, sai dai godiya. Duba da yanayin yadda yake ba mu kulawa 100 bisa 100, 1000 bisa 1000. Za mu sake yin godiya ga ɗan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, Barista MD Hassan. Sannan zan sake miƙa saƙon godiya ta daga jagora shi kansa akawunta janar kwamishinan noma na jihar Kano. Kun godiya ta da zababben ɗan majalisar jihar mu Honorable Abba Makama Gano. Da duba da yanayin yadda suke ba mu kulawa babu dare babu rana akan harkar ɗan Kwankwasiya. Komai da ka kira shi a waya ko ka kwankwasa matso ba zai fito ije ita Matsalolin yan godiyar mu ga su kansu wa'annan yan takarkaru na masu albarka, musamman ga ɗan takarar mu na ciyaman ɗin karamar hukumar Dawakin Kudu Sani Amana Mai Rago, da sakataren sa Sha'abi PA Yar Gaya, da sakataren local gamman a Honorable Amina Abubakar Jagaba.
Gaskiya ne.
Allah ubangiji ya bamu sara'a, ya bamu nasara. Sannan zamu tunkari wannan zaɓe babu fashi, kuma zamu fito. Alhaji Rabi'u na Gogo Gano ya tunkari zaɓen karamar hukumar Da Wara, to zamu fito, zamu ci zaɓe, kuma za a tabbatar da jam'iyyar NPP.
Sasarin Kwankwasiya. Gaskiya ne.
Imamu Basiru Dawakin Kudu kenan na jam'iyyar NNPP. A jam'iyyar APC kuwa Honorable Sunusi Kata Madobi ne ya shigo da ya ba wa gwamnan Kano bisa yadda ya ce gwamnan na ƙoƙari wajen biyan su haƙoƙi.
Godiya ta ga wannan bayan Allah, wannan gwamna jihar Kano, gwamnan Kanawa, gwamnan gatan tsofaffin kansuloli na Baba Ganduje wanda jirgi ya nutse. To Allah ya saka mu da alheri. Yanda yake so ya faranta mana, Ubangiji Allah ya faranta mana ita dama.
Wala Allah mai sauraro zai yi mamakin cewa yau Sunusi Kata ya zo yana yaba wa Abba Kabir Yusuf akan me?
Wallahi dole in yaba Abba, kuma nan gaba Abba ma mun bi shi, domin shi ya faɗa ba mu zaɓa ba, ba mu yi komai ba, ya kalle mu to sai ya ce zai ba mu haƙi mu, duk da wasu ba sa so ko kuna so ko ba kwa so, shine gwamnan jihar Kano. Kuma wannan bakin cikin da jam'iyyar mu take nuna ta APC ba ta so a ci gaba a jihar Kano, saboda me? Ba mu shiga zaɓen nan ba, amma mun zo da kyashi da bakin ciki, ba ma so a demokradiya, ba ma so a taimaki mutane. Wannan ba siyasa bace, wannan kuma ba tsari bane. Ita jam'iyyar APC dama abin da take nufi ganta ci mutuncin ƴaƴanta, nan ta ci mutuncin mu na kansuloli, ta hana mu kwasisi, ta tabbata mu cikin walawala. Yanzu mai girma gwamna ya tausaya mana, ya ce zai ba mu haƙi, na ce she mun bi shi. Ko yau Abba ya ba mu kuɗi, na rantse da girman Allah kansulolin jihar Kano kalilan ne wasu 'yan tsirari wanda ba su ba, amma kaso 10 tara sun ba Abba.
Sunusi Kata Madobi kenan na jam'iyyar APC. APC da Umar Faruku Ja'oji ya shigo da ya ba wa shugaban ƙasa bisa yadda ya gwangwaje su da kujerar minista a jihar Jigawa.
Yaba mai girma shugaban ƙasa irin na mijin ƙoƙari da ya yi, dama shine siyasa, a wani guri ya kamata a adjustment ɗin shi, a ɗaga shi inda gyara a kawo nagartattu, tunda kowa ya san halin da muke ciki mu yanzu a jam'iyyar APC. An ɗauko jaruma ƙwararriya wacce take da hangen nesa, kowa ya san kazar-kazar ɗinta, Dr. Suwaiba. Wannan mu ba abin da za mu ce sai dai mu yi Allah godiya. Kuma wannan in dai a jam'iyyar APC mai girma shugaban ƙasa zai dinga zakulo irin wannan ƙwararru wanda suka san me suke, mun tabbata insha Allah an ɗauki hanyar gyara.
Kana ga mukamin minista da shugaban ƙasa zai wa Dr. Suwaiba Za ta iya riƙe wannan kujera?
Ba za iya riƙewa, tun da ka ɗauka ai da yadda ta yi fama da tashi na ɗalibai a makaranta, admission ɗinka za ta baka admission, ta yi ƙoƙari ta ga aya na kake, me kake yi, har ta ga ƙoƙari da irin pushin da take na matasan mu su yi karatu. Bawa Dr. Suwaiba an aje ƙwarya ne akan gurbinta. Muna godewa jagoranmu mai girma minista na tsaro, irin kowa ya ga yadda ake dan samun kwanciyar hankalin ci gaba. Mai girma minista Badaru Abubakar, babban minista kenan, muna yaba masa irin wannan namijin ƙoƙari da suke ta ɗauka akan harkar tsaro a ƙasar nan. A nan kuma ina so na gode wa mai girma gwamna, shi ma irin jajircewarsa kuma bisa namijin ƙoƙarinsa ne.
Wani gwamna?
Mai girma gwamnan jihar Jigawa, Alhaji Umar Namadi, wanda irin dan bisa namijin ƙoƙarin su da suke duba su gano su hange idan an ce su ba da damar wanda zai kawo wa jihar ci gaba.
Umar Faruku Ja'oji kenan, sai dai kuma Comrade Usman Abdulhamid Riruwai shigowa ya da ƙalubalantar wakilinsu na tarayya a ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa.
Ina kira ga ɗan majalisar mu Cika Tsere, wakilin Doguwa da Tudun Wada. Har yau mu a mazaɓar mu ta Riruwai ba mu ga aiki na raya ƙasa a ƙasa ba. Ko maganar hanya da ka zo ka ce za ka mana hanya a wata 3. To yau gashi mun tafi shekara ɗaya ba hanya ba kayan aiki, ka ban mu da signboard. Mu muke bin ka bashi a mazaɓata ta Riruwai, kai ka sani bashi muke bin ka. Don haka muna kira ga wakilinmu na Doguwa da Tudun Wada da ka zo alkawarin nan da ka ɗauka na magana hanya a wata 3 nan ka zo ka ƙarasa mana aikin hanya, a kawo kayan aiki a ƙarasa mana. Idan muka koma maganar raya matasa da sauran al'umma, baka taimaki kowa ba. Mun sani yau a Doguwa da Tudun Wada ba wani mutum ƙwaya ɗaya da zamu ɗaga ce yau sanadiyar wakilinsa ne na tarayya yau gashi zai iya hidima saboda kai a aljihunsa ta naira miliyan 1, ba zai iya ba. Kuma ka zo kana ikirarin siyasa siyasa, kuku ne siyasa. Idan har kana maganar siyasa, muna kiran ka da idan Allah ya kai mu 2027 a zo a haɗa akwati, fito kai takarar sanata ku gwabza da abokinka Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila.
Da kalaman na Comrade Usman Abdulhamid Riruwai za mu tsallaka wasu jawabai da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya gabatar yayin miƙa sandar kama aiki ga mai martaba sarkin Ƙaraye, har ma a ciki gwamnan ke wasu jawabai dangane da sha'anin samar da wuta a jihar Kano.
Tun da muke ba da aiki ba mu taɓa ware kuɗi naira na gugan naira har naira biliyan 13 a faɗin wannan jiha sai irin wannan. Wannan aiki tuni 'yan kwangila sun karɓa sun tafi za su fara aiki, kuma wannan kuɗi muna gaya muku naira tana gugan naira, naira biliyan 13 za mu kashe a wannan aiki. Yanda muka fara aikin Challawa tun shekaru 20, kusan 20 da suka wuce, dawowar mu wannan lokaci mun dawo da wannan aiki na samar da wutar lantarki a wannan madatsa ta Challawa Gorge Dam. 'Yan kwangila sun dawo suna can suna aiki babu dare ba rana, kuma a yanzu na mai alfahari mu gaya muku mun cimma kaso 65 na wannan aiki, wanda in Allah ya yarda sai mun kammala shi, sai mun samar da wuta, domin dama a lokacinmu aka kirkiro wannan aiki aka fara shi, muka tafi muka bar wancan gwamnati domin ta kammala, amma ta yi watsi da shi.
Excellency Injiniya Abba Kabiru Yusuf kenan, gwamnan jihar Kano, wanda kuma da haka shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.